إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wacce ta yi daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2026. A ci gaba da bibiyan ma'anonin Alƙur'ani wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Hausawa Road a Malali a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. A jiya mun karkare sura ta 65, Suratul Talaqi, a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya kulle wannan sura da gagarumin halitta da ya yi na sammai bakwai da ƙasai bakwai, da nuna ikon shi da jujjuyawan al'amuransa da kuma yin abin da ya ga dama a lokacin da ya so, wanda kuma hakan yake nuna mana cewa lallai shi Allah Maɗaukakin Sarki gwani ne, kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta mawa, domin babu wanda ya yi ko kuma zai yi abin da shi ya yi har ila ƙiyamis sa'a. A yau za mu shiga sura ta 66, ita ce Suratul Tahrim. Qala Ali ibn Muhammadin As-Sakhawi, Imam Ali ibn Muhammad As-Sakhawi, wanda ya rasu hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na 643, ya ce tusamma sura, wannan surar ana kiranta kuma Suratun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya suratul madaniyya, sura ce da aka saukar da ita bayan hijira, fi qaulil jami', cikin zantuttukan jamhurul malamai cewa wannan sura madaniya ce. Kama ƙala Imamul Qurtubi, kamar yadda Imamul Qurtubi ya faɗa, ya ce kuma tana cikin minal mufassali, tana cikin suwarul mufassal. Akwai qisar, iwal, mufassal. Ayatuha, tana da ayoyi 12, kuma ita ce ta 66 a jerin giyan surorin Alƙur'ani 114. To me wannan sura take karantarwa? Min ahammil mawdu'ati allati ishtamalat alaiha suwar, daga cikin manya-manyan abubuwan da wannan surar za ta tattauna ta koyar da mu, babba daga ciki shine hikayatu janibin mimma dara bainan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Allah zai ba mu labarin dangane da wani waƙi'a, wani abu da ya faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu daga cikin matansa, wa ba'd zawjatihi, da wasu daga cikin matansa, wa itabullahi ta'ala lahu, da kuma jan kunne da Allah ya nuna ma Annabi kaza kuskure ne, domin dama shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce gafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, in ma yayi wani laifi to Allah ya yafe mishi. An gane? So abin da Annabi yayi wanda wannan abin bai kamata ya ce ya haramta ma kanshi abin da kuma Allah ya halatta mishi ba dan neman yardan ɗaya daga cikin ko wasu daga cikin matansa. Za mu zo mu ji su ma matan yadda Allah ya jawo hankalinsu, wanda a ƙarshe Allah sai da ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen matan Annabi, iyayenmu kenan muminai, cewa lallai fa idan suka hana shi zaman lafiya, to Allah zai canza su gaba ɗaya ya musanya mai da wasu. To wannan gabar tana daga cikin babban darasi ga maza. Duk wani namiji a duniyan nan bai kai Annabi ba, ko ya kai shi? To amma wannan suran za ta nuna mana abin da ya faru tsakanin Annabi da matansa, da wani abin da suka yi don su kuntata ma wata wacce suka lura idan Annabi ya shiga gidanta, ya shiga ɗakinta, yana daɗewa a wurin. Bi ma'ana dai surar farko-farko za ta nuna mana haɗari da kishin mata, wanda hatta iyayenmu mata muminai, su Aisha, su Hafsa da sauransu, su ma sun yi kishi, su ma suna kishi. Domin duk abin da ya kai ga har Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa matansa cewa fa Allah zai umarce shi duka ya sake ku. Ka san ko ba ƙaramin abu ba ne. Ina fata an gane. To idan dai har mata za su sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma masallaci har ya kwana 29, to kaga ni da kai ashe mu ba ko ashe nafila ne, nafila ne. Saboda mata suna da wuyan sha'ani, al'amarin mata sai su mata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita mace an halicce ta ne da ƙashin haƙarƙari lankwasashe, karkatacce. In ka ce in zahabta tuqimahu, in ka ce sai ka miƙar da shi, ya ce kasartahu, karya shi za ka yi. In ka ce wai dole mace sai ta rayu yadda kai kake namiji, to rayuwar ku bai taɓa yiwuwa ba. Wa kasruhu, karya wannan ƙashin shine talaquha, sai da ka sake ta. Domin yadda kake tunani daban, tunanin mace daban, yadda kake taku daban, nata daban, komi naka da nata ba iri ɗaya ba ne. Ina fata an gane. Shi yasa musamman wanda yake da mace biyu, uku, huɗu, zaka ga kwakwalwarsa da tunaninsa da lissafinsa ba ɗaya yake da mai mata ɗaya ba. Don mai mata ɗaya psychologically kwakwalwar shi ba ta bugawa da kyau. Ba na son yi dariya, kuna son kusa dariya. Karatun ba za mu daɗe ba, ban ɗan jin daɗi ne. Yau maganan gaskiya, ƙwaƙwalwa da tunani na mai mace biyu, uku, huɗu ba ɗaya ne da mai mace ɗaya ba. Ina fata an gane. Dan shi mai mace ɗaya gaba ɗaya bai san conflict ba. Shi kuma mai biyu, uku, huɗu, to shi shine director center na conflict resolution. Shi sa kaga ko a cikin mazan ne mai mace biyu, uku, in an zo ana nuna daraja da girma, za ga ai Annabi ya faɗa, ya ce mai huɗu ya fi mai uku, mai uku ya fi mai biyu, mai biyu ya fi mai ɗaya. Haka ya ce. Sauran mace wata irin halitta ce wacce Allah ya yi ta, wanda ba mai iya mata sai Allah. Ina fata an gane. Yau mace za ka sa ta a cikin gida ta ta jin daɗi, ta ta holewa, ta shekara 10 tana jin daɗi, ta tsoma biyar, ta wanke biyar, ta hau motar da take so, gida sai wanda take so, ta je hajji, ta je umra, ta je Dubai, ta je ko'ina. Amma kuna samun matsala daidai da rana ɗaya, kai mata abin da ranta ya ɓaci, sai ta ce in ban da matsiyaci, me ma ka taɓa min a rayuwa? Shine haka Annabi ya ce, naqisatul aqli wad din, suna da tawayan hankali da kuma addini. Yace me yasa aka ce suna tawayan hankali? Yace shine law ahsanta ila ihdahunna dahra, da zaka shekara kana kyautata ma ɗaya daga cikin su, sai aka samu kuskure, kuka samu matsala kai da ita, sai ta ce ai, sai ta ce maka ai ba wani abun alkhairi ma ka taɓa mun a rayuwa. Kisa wani mai waƙe ce mace ita ce mai sa karance, mai ci ta mance tun baka biya rancen ba. Ta sa karance ta ci ta manta tun kafin ma ka biya rancen. To shi yasa wannan aya, wannan sura za ta nuna mana abin da ya faru tsakanin Annabi da ɗaya daga cikin matan suka yi magana fa, ya ce mata wannan daga ni sai ke. Amma saboda suna ƙoƙarin nuna kishi da ɗaya daga cikin matan, sai da Aisha da Hafsa Suka haɗu, sai suka je suka tattauna, aka yi kai mata, mata malam. In dai a gidan Annabi za a yi wannan, to kaga mu kawai sai da mu haƙuri malam. Wata rana, ina ganin in ba na manta ba, Hafsa ta aiko da abinci zuwa, ta aiko jariyarta bai wata ta kai ma Annabi abinci. Aisha ita ma ta taho. Da Aisha ta gani za a kai ma Annabi abinci, sai dukansu, sai baiwar Aisha ta zo, sai ta kaɓar da ƙwaryan abincin da Hafsa ta aika. Annabi ce uwar mu'minai ta yi kishi. Yasa aka tattaro, aka tattaro, sai ya ɗauki kwanan da Aisha ta aiko abincin, ya ce a kai ma Hafsa, tunda ita ta jawo wannan da ya fashin, kuma a maida ma Aisha. Shine adalci. Yanzu mace yau da a ce kana da mata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko da in kana dawowa nan gidan ƙarfe 5, to ɗaya tana nan tana kallo, in rananta ne ƙarfe nawa zaka dawo? Don Allah, me bambancin, me alakan dawowa? Don Allah, abin da wanda bai taka kara ya karya ba, amma su a wurin su shirgegen abu ne. Ka dawo nan ƙarfe 5, can ka koma ƙarfe 10. Alhali adalci shine kowa a ranar da ya kamata ka koma wancan gidan, akwai abin da zai iya taso maka wanda bai taso maka a wancan ba. A su ba ruwansu ba, ba ruwansu. Hatta in magana ne ma, in ma suna gida ɗaya, in magana ne sai wannan ta ce ta fi ganin kafi mu wancan magana a cikin sassauci, ita kana mata faɗa. Mata kenan. Shi sa duk wanda ina gaya muku wannan, duk mai mace ɗaya to bai gama cika mutum ba har yanzu. Ƙwaƙwalwarsa tana da damuwa, ba zai iya critical thinking ba, shi ba problem solver ba ne. Ina gaya muku wannan. Ai a makarantar boko akwai wani darasi da suke ce ma quantitative reasoning ko? Eh, yawwa. To shi duk mai mace biyu, uku, huɗu, to yana da shi zai iya saurin solving matsala sama da wanda yake kurtu mai igiya ɗaya. Kun ga ana ta magana, ana ta magana, shi wanda bai auren ba ta shi ake ba. Yana sanaju dan shi wanda bai da aure ba, shi amfani shi bai fada amfani, shi amfanin shi kawai yi a to me amfani kawai labaji sai da ka amfana da kanka ka taimaki iyayenka. Na biyu ya ce taujihun nida ilal mu'minin. Za mu ji yadda Allah yake kiran muminai wa amarahum bi wiqayati anfusihim wa ahlihim min jahannam, da yadda Allah ya umarci muminai su kare kansu da iyalansu daga wutar jahannama. Saboda ayar farko, saboda ayar tana magana akan Annabi ne da iyalansa. To ashe haƙƙin iyalai kula da su da kiyaye su da ɗora su akan hanyar da ya dace haƙƙi ne namiji. Na uku, al'amru bit taubati wan annasuh. Allah kuma akwai ayoyin da a cikin surar za ta karantar da mu ana son mai tuba, tubu ila Allah taubatan nasuha, wa bayanu athariha alhasana, da kuma za a yi mana bayanin alamomin tuba kyakkyawa. Idan mutum ya tuba, to menene garaɓasan da yake samu? Alhasana min takfiri sayyi'at, wurin kankare zunubai, wa dukhulul janna, da kuma in mutum ya tuba, idan Allah ya kankare zunubai, to kuma zai shiga aljanna. Sai na huɗu da surar za ta karantar da mu shine al'amru bi jihadil kuffari wal munafiqin. Akwai ayoyin da suke cikin surar wanda Allah yake umurtar muminai cewa a yaƙi kafirai da munafikai, domin waɗannan guda biyun, waɗannan tarakun guda biyu, su suka rusa, su suke ba ma kowane addini wahala, su suke ba ma kowane annabi wahala, su suke rusa ƙasa, kafirai da munafikai. Shi kafiri dama maƙiyinka ne kai tsaye, dama adawa yake da kai. To shi kuma munafiki a cikin ka yake, shi kuma sai ya tallafa ma wancan kafirin, sai a kashe ka. Yanzu bari mu ba ku misali. Akwai wannan yaƙin da yake faruwa tsakanin Isra'ila, Amerika da Iran. Akwai wani babban jami'in soja wanda aka ce ana gabda a harba wannan bama-baman a kashe Khomeini, Yana tare da shi. Bai jima da barin gidan ba aka harbo wannan rocket ɗin. To sai aka yi lissafi, kun san akwai intelligence. Sai aka ce lokaci kaza an yi harbi, an kawo farmaki. Dan shi wannan Khomeinin ya kai shekara 40 fa Amerika da Isra'ila suna targeting ɗin shi, kashe shi. Shekara 40. Kaga da yawa nan ma ba a haife ku ba. Tun lokacin ba ake gwabzawa. Suna target ɗin su kashe shi. Akwai inda sai ya bar wurin sai aka yi farmaki. To suka ce akwai manyan farmaki guda uku wanda aka kai target. Shi wannan babban jami'in sojan sai ya bar wurin abin ke faruwa. Bai taɓa ritsawa da shi ba. To shine suka sa mai alamar tambaya. Shine suka fara ƙoƙarin yadda za a yi a bincike shi. Suka ce za su tuhume shi, ta yiwu yana daga cikin wanda suke ba da sirrin ƙasarsu. To amma wani abin mamaki, jiya ban san ko kun gani ba, ya sa kamara haka ya ɗauko bindiga ya harbe kanshi. Ban sani ba ko eh, amma ni tabbas na gani iyalan suna ta kuka, suna ta kalmar shahada, suna ta kuka. Ya kashe kanshi tun kafin ma ita hukumar ta kai ga ta ɗauki mataki a kanshi. Yanzu mai hukunci wanda ya kashe kanshi? Saboda shi yana ganin mugun cin amana da tuhuma cin amana da cin amanar ƙasa, a ce kai ne kake fitar da sai tuhuma ne kawai ba amma kai ga zuwa ma a zo a ce an tafi da shi ba, kawai ya sa kamara ya harba kansa. To waɗannan manafiki, shi sa Bahaushe ya ce makashinka na gindinka, makashinka na nan tare da kai. Duk wani information da yadda za a ga lagonka, yadda za a maganinka da duk wani abu, to sai an samu information daga na kusa da kai. Shi sa cin amana bai da kyau, munafinci. Shi sa kake ganin ko bala'i da azaban munafiki ai yafi na kafiri ma ta wani ɓangaren. Me Allah ya ce? Innal munafiqina.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah ya ce lallai munafikai fi darkil asfali, suna can ƙasan can. Jiya mun yi bayanin ƙasa tana nawa ne? Bakwai ko? To yadda aljanna take a sama sama, wuta fa ita ma ƙasa ƙasa take. Ita wuta ba a sama take ba, a ita wuta ƙasa ne, ƙara bulbula ake. Dan akwai hadisi da ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ana zaune a cikin garin Madina, sai aka ji ƙara. Sahabbai hankalinsu ya tashi, ana tunanin ko an kawo farmaki ne ko wani abu. Sun fita kenan sun kama hanya, sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dawowa daga wannan wurin da ake tunanin ƙara ne. Sai ce ku koma, kowa ya kwantar da hankalin shi, ba yaƙi aka kawo ba, ba wani abu ba ne ba. Ya ce wannan ƙaran da kuka ji, kai, wannan abu akwai tashin hankali ba. Ya ce wannan ƙaran da kuka ji dutse ne tun ranar da Allah ya halicci wutar jahannama. Ku ji bar kyau. Tun ranar da Allah ya halicci wutan jahannama, kuma jahannama an halicce ta ne ba kafin a halicci sama da ƙasa. Aka jefa dutse a cikin wutar. Tun ranar dutsen bai kai ƙarshen wutan ba sai a ranar da Annabi da sahabbai suka ji wannan ƙara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa malam, wallahi Allah ya sa mu cika da imani, mu bai Allah mu yi haƙuri kawai. Amma Allah ba abokin wasan mu ba ne. To ya malam, a banza ne kaji an ce dan wuta za a mai da shi ɗirkeke malam, haƙori kamar girman dutsen Uhudu, barin duwawu kamar tsakanin Makka da Madina. Haba malam. To duk da wannan girman fa, in an jefa ma wutan fa, ita ce Allah akwai ƙari ne? Zurfin wutan fa. To sai ayoyin ƙarshe ya ce khuttimat as-sura bi darbi mathalai. Allah kuma sai a ƙarshen sura zai buga mana misalai na wasu mutanen kirki mata da mata mutanen banza. Ahaduhuma lil ladina amanu. Akwai misalin da Allah zai ba mu na wanda suka yi imani. Wa yatamathalu fi imra'ati fir'aun. Allah zai ba mu misali dangane da matan Fir'auna.
Wanda matan, kun ga Fir'auna shine tantirin ɗan duniya, duk duniya ba wanda ya kashe iskanci. Ba a taɓa samun ɗan iska da kafiri da mugun shugaba irin Fir'auna ba. Amma kuma sai Allah ya haɗa shi da kuma mata kuma mumina salaha. Kaga wannan haɗin ko? To akwai hikima a ciki. Sannan kuma wa fi Maryam ibnati Imran, kuma Allah zai ba mu labarin Maryam ɗiyar Imran. Wal akharu lil ladina kafaru, akwai misalai kuma na wasu matan wanda su kuma suka kafirce ma Allah, su kuma suna tare da mutanen kirki. Wa yatamathalu fi imra'ati Nuh, kaga can wurin Fir'aun hatsabibi ne, sai Allah ya haɗa shi da mutum ne kirki. Ita kuma Maryam dama ita daga gidan annabawa ta fito. Nan kuma sai aka ce ita kuma wannan imra'atu Nuhin, ita kuma mata ce ta farkon manzo, amma 'yar wuta ce. Ta rayu annabi mijinta ne har sun haifi ɗa ba, amma 'yar wuta ce. Wa mar'atu Lutin, da kuma matan annabi Lut, ita ma kaga ta rayu da annabi mijinta ne, amma ita ma 'yar wuta ce. To kaga shi yasa za mu zo mu ji me hikiman haka, wannan haɗin da Allah yake yi. Yasa wasu za mu zo mu ji menene hikimar haka. Ya nuna cewa kawai dan ka fito gidan shehu shikenan kai ma dan shehu shehu ne? A sabanin yadda ake a Najeriya, in dai shehu ne to ko wa za a haifa a gidan shehu shi ma wai dan shehu shehu ne. Ta ina ka haka? Ko dan banza ya haifo? A domin akwai waɗanda za ka ga mutanen kirki ne kuma sun haifi 'ya'yan da ba na kirki ba. Akwai waɗanda za ka ga ba mutanen kirki ba ne kuma Allah ya fitar da na kirki a cikinsu. Allah ya samu dace. Karanta ayan farko mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am. Na'am.
Ina
Na'am.
Na maganar tun wanda aka yi aka halicci duniya.
Na'am.
Aka
Jefa dutse haka ne cikin wutar jahannama bai kai ƙarshe ba sai a ranar da annabi ya ji ƙara da shi da sahabbai. Ƙwarai da gaske.
Amma kuma an sanar ma annabi cewa wannan ranar da
Ƙwarai kuwa, ranar ai an ji ƙaran ne da aka fito sai aka gan shi na dawowa. Shine Allah ya gaya mai ce dutse ne Allah ya jefa a wutar jahannama tun daga ran da aka halicce ta bai kai ƙarshen, bai ma'ana yana nuna zurfin wutan bai kai ƙarshen zurfin wutan ba sai a wannan ranan. A inna lillahi kuwa babba, wallahi akwai aiki, wallahi akwai aiki. Mu je malam, Allah sa mu cika da imani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, me yasa kake haramta ma abin da Allah ya halatta maka, tabtagi mardata azwajika, dan kana neman yaddan matanka. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai jin kai ne, Allah mai gafara ne ko mai jin kai. To wannan aya malamai suka ce akwai dalilin saukanta, shi yasa kuma suka ce wannan ita ma dalili ne babba ga duk wani ɗan ƙalaƙato. In ka ce fassara maka wannan ayan ba zai iya fassara ta ba. An ce ya kai wannan annabi, dan me yasa kake haramta ma abin da Allah ya halatta maka? To menene annabi ya haramta ma kansa wanda Allah ya halatta mai? Ba shi a Qur'ani. Ba zai iya karanta, ba zai iya fassara maka wannan ayar ka gamsu ka gane ba. Menene to? Dole akwai abin da ya faru ne Allah ya faɗi wannan abin. To kuma babu shi a cikin Qur'anin sai a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam babu shi. Dan babu ayar da ta zo ta nuna cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, sai dai Allah ya faɗi wani ɓangare kawai. Ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani fi sababi nuzul hadhihi al-ayati al-karima ala qawlayn.
Malamai sun saɓani dangane da dalilin saukar da wannan aya a zantuttuka guda biyu. Alƙaulul awwal, zancen farko, suka ce anna qadiyyatul asla hiya sababun nuzul. Suka ce abin da ya faru dangane da matsalan kissan da ya faru dangane da shan zuma na annabi shine Allah ya saukar da wannan sura. An Aisha radiyallahu anha, bari ku ji wani adalci kuma na Aisha. Hadisin fa, abin fa ya faru da su Aisha ne, su ne suke kishin fa, amma kuma ita ce ta ruwaito hadisin. Kaga ka gane cewa su kishin su ba irin kishin matanmu ba ne na yanzu, kishin hauka hata yayi wai ta kona gida. Kai in banda mahaukaciya, wannan ai kana zama da mahaukaciya ce, wai kawai dan mijinta zai ƙara aure kawai wai sai ta kona gidan. A wai ta kona kanta kuma ta kona gidan. Jo na hauka da Allah. To in ta kona kanta shi zai hana shi ya ƙara aure? Tana mutuwa ta kashe kanta a banza, ko zai hana shi ya ƙara auren? Ba zai hana shi ba. Ko kuma ki je ki kashe mijin. Wannan shine yanzu slogan ɗin matan Najeriya, saboda tsabagen, saboda su ƴan ƙwaya ne. Shikenan ita in namiji zai ƙara aure ya ci amananta. Eh, ya zama ci amana. Na faɗa a farkon sura, a farkon tafsiri cewa duk wanda ya ce namiji ya ci amana to da Allah yake yi. Ƙware kuwa, dan ba namiji ya ba kan shi dama ya ƙara aure ba, ba namiji ya ba kan shi dama ya aure biyu, uku, huɗu ba, waye ba shi? To waye ya ce a ci amanan kenan? Ku kiyaye mata, ba wani cin amana wallahi. Cin amana. Na'am.
Wannan ba da kake da a ce za ka zo ka zauna a yi matanka.
Na'am.
Sai ka ce a
A kware ma kuwa.
Kai kana da shi ne.
Kware ma kuwa, kana da son kai. Za ga su kuma za ga suna yawan ɗauko su, inda za a tambayi mata wace aya ce ya kamata a ce a shafe ta, to wacce aya ce? Na ga wata ta sanya a status, ta sa ayar da Sheikh At-Tawfiq da yake Ghana, Anas Tawfiq, yana karanta wa in khiftum, wannan ayar, sai aka yi kabbara, ta ce ka gani ko ka ji har da wani ƙara kabbara ma. To kai si kabbara. Duk abin da Allah ya ce kawai in ya kawai ka yadda ka amince. To Aisha ku kalla, saboda adalci irin nasu, su suna kishi ne mai ma'ana ba. Ana kishi ne mai ma'ana, ba kishin hauka irin na matan Najeriya ba. Wai kaga wai ba a magana da juna, ba a ga maciji, ha si ta rigima, kuma wai ba a kanka ake rigiman. Kuma wani abun ban haushi ko wai za ka ga kishiya da kishiya ba, ko abokin zama da abokin zama suna rigima suna faɗa akan mijin, kuma wai sai mijin ya mutu wai sai ga sun koma kaman kuma yaya da kanwa. Ƙaryar banza kawai. Wai akwai cases na mata da yawa sai bayan mijin ya kafin ya mutu rigima suke, yadda ka san annabi da kafiri ya ka ake, amma sai ya mutu ne wai ga kuma sun koma wai suna runguman juna a matsayin yan uwa bayan kun kashe shi. Ai su suka kashe. Ina gaya muku wannan hawan jini, frustration, ku kalla ku gani, yana daga cikin shi za ku ga mata sun fi maza mutuwa, ai maza sun fi mata mutuwa saboda damuwa, frustration da duk ita. Saboda wallahi tallahi in ina gaya muku wannan, wallahi in har baka da mace biyu uku sama, Allah baka san Allah kwakwalwarka tana da matsala. Allah baka sani ba, ina gaya ma. Aha, Malam Ibrahim. Malam Ibrahim yanzu ka zo, ai shi wanda bai yi ba la mahalla lahu min al-i'rab. Ka mai ka zo latiri Malam Ibrahim. Ai shi wanda bai aure ba shi ba ta shi ake ba. Shi Allah cewa ya kai wal yasta'fifil ladina, karanto aya rama. Ha dan ta shafe ka. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
Ya isa haka. Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su da halin auren to su kame kansu, sai ya haƙuri, hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har sai ran da Allah ya wadatar da su daga cikin fallarsa. Kaji su hukuncin su kawai su lallashi aka yi, aka ce su yi haƙuri.
Can kuma Annabi ya ce, ya ma'ashara shabab ko man istada'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, fa in lam yastati ko fa alayhi bisawm fa inna lahu. To kaga lalla shine aka yi anan, can aka ce kuma ya ta azumi. Yawwa, can aka ce ya ta azumi. Aisha take cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah tsiyara yamcin Allah tabbata a gare shi, kana yamkusu inda Zainab binti Jahashin. Kaji ba, kishiya ce take ruwaito abin da ya faru saboda ilimi na addini, kuma abin da su ya faru, amma ba su yi ha'inci ba, su ɓoye ba. Amma yau in wani abu ya faru da ki da wannan da wannan, saboda ba ta son a ce abin alheri ya fito daga wurin wannan, sai ta ɓoye. Ah, su ba haka suke ba. Annabi yana da ɗakunan matan shi ne, to kuma in ya tashi shi yana zagaya su duka. To sai suka gano cewa ta ce Annabi ya kasance idan ya je ɗakin Zainab yana daɗewa. Sun lura dukansu yadda yake fitowa ya je can, in ya shiga nan sai ya ɗan ɗauki lokaci bai fito ba. To haɓa ƙwaƙwalwarsu ta kai musu, wai me yake daɗewa ne a cikin ɗakin nan? Ya baya daɗewa kamar yadda yake yi a cikin ɗakunan mu? Ya yake daɗewa sama da na Zainab? Kuma haka sai ya zama laifi. Fa yashrabu indaha aslan. Ashe ita kuma ta san Annabi na son zuma, to an kawo mata wani zuma mai kyau, shine in ya shiga sai ta gabato mishi da zuma. Shi yasa kun ga yadda ake kishi ya kuma matan Najeriya, kishi positive, kishi kenan positive. Ana kishi da namiji ne wurin kyautata mishi da daɗaɗa mai da lallashinsa da abin da yake so a bashi, ba hauka ba. Yanzu da yake yana samun zuma, yana samun abin da yake so, in ya je sai haka sai ta ɗan ɗauke mai hankali har ya daɗe a cikin ɗakin ba tare da ma ya sani ba. Psychologically shi bai sani ba, ko kuwa? To haka ake kishi positive kenan, amma ba negative irin wannan hauka na masharmata na matan Najeriya ba. Dan duk wacce za ta ɗauki wuka ta kashe mijinta, ai mahaukaciya ce, ai yar ƙwaya ce wallahi. Dan kawai Allah ya ce ƙara aure, dan wani fa kika kashe, dan wata kuma. Kin san ya aka aka haife shi? Kin san ya aka aka kula da shi? Ba kwana kwanan nan har shugaban ƙasa ya soya a cikin ƙarfin da aka bashi na mulki zai iya ma wasu afuwa ba? Akwai wata da ta kashe mijinta, ta burbura mai wuka, ta faffarke shi, wai ita ma wai an mata afuwa. Jama'a suka yi ca, aka ce kai, to ai wannan ɗanyen hukuncin da shi shugaban ƙasa yake ƙoƙarin yayi, yana son ya ba ma mata license kenan sai kashe mazajen su kenan. Sannan an yanke mata hukuncin kisa ne ba, saboda ta yiwu tana da upper hand, tana da manya, tana da babanta babba ne, kaza da kaza, wai an sa ta cikin list ɗin waɗanda shugaban ƙasa zai musu afuwa. Da ya ji ko ina ya ɗauka, nan da nan sai aka ce kuma an yi review. Yanzu instead of a ce mata an yanke mata hukuncin kisa, yanzu an yi za ta shekara 12 ne a gidan yari. To wai why ita? Why dole sai an fitar da ita? Me yasa? Shi wanda aka kashe shi an kashe banza kenan. To in har haka ne, ai babu yadda za a yi a zauna lafiya. Dan Allah cewa wa fil qisas hayatun.
وفي القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Allah ya ce idan ana kisasi, in wane yayi a mishi, to nan ne za a samu rayuwa mai kyau. Idan wane ya san in ya kashe wane shi ma ranan zai bakunci lahira, wallahi ba zai yi ba. Ka kalla ka gani, da yan Boko Haram da kidnappers, ba kashe mutane suke ba? Sai kaga an kama mutum za a kashe shi, sai ya ta cewa dan Allah ya taimake shi. A'a, kai ma kana son ranka? Ya kai kake kashe wasu, kake raba su da rayukansu bayan rai ƙwaya ɗaya ne? Kai kuma ka san kai ma kana son naka, amma kake raba wasu da rayukansu. Ai ba wani maganan kawai daga ma kawai ka kashe ka a kashe ka kawai. To kowa zai nutsu malam. Amma wane ya ga ya kashe wane, an tafi gidan yari, ya yi shekara ɗaya, biyu, uku, ya dawo. A to masu tasowa ce a to ai ba matsala ai kawai. Kaga kashe mutum ba wani abu ba ne. Kuma yan uwan wannan za a samu shakku da gaba cewa a to ba matsala, bari su ma in ba suna tsoron Allah ba ko Za su bi wancan su bi su make shi ma. Ina gaya muku wannan. Ai duk abin da aka sa san rai ba na Allah ba, sai ka ga ɓacin rai. Kuma babu macen da ta yi ma namiji kisan wulaƙanci irin wannan yarinyar. Sai wata a Kano, su kusan biyu ne. Ita wancan ma saboda ita ba ta da galihu ma, ita ba ma labarin da kake ji ba. Ya ce fatawata'at ana wa Hafsa an wai ta ce da ni da Aisha da ni da Hafsa sai muka zauna muka yi ta bibiya, muka yi ta bincike, wai me yasa ne in annabi ya shiga wancan ɗakin yana daɗewa bai fito ba? Da suka gano cewa ai zuma ne, kasan mata, sai suka gano cewa zuma ne annabi ke sha. To su kuma sun san cewa akwai wani abu da ake ce mazafir, annabi bai san warin shi. Sai suka yi maganan cewa to idan ya shigo ɗakin ki, inni ajidu minka riha magafir, ki ce mashi kina jin warin magafir, ni ma in ya shigo ɗaki na zan ce ina jin warin magafir. To ta yiwu tunda annabi bai san wannan warin, annabi bai san a jingina mai wani abu da wanda in dai ba kanshi ba, dan gaye ne malam. Yawa, ina ba ta gane shi za duk wani abu wari ko wani abin da ya kama da haka, ko wani abin da zaka ci wanda zaka matsa kusa da wani wanda ya ji kaman tafarnuwa, kaga ka san ba kowa ke son tafarnuwa ba, kaman shan sigari. Ka mata matan da mazajen suke shan sigari, mazan suna cutar da su, suna haƙuri ba. Da su ma matan da suke shan sigari, ka harka ta lalace. Wallahi harka ta lalace. Wai mace da shan sigari ka to ka san ba kowa duk wani abin da kaga dai ita sigari ma ai ba halal ba ne shanta, amma tafarnuwa ba halal ne, to amma ba kowa ke son warinta ba. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fadakala ala ihdahuma, annabi sai ya shigo ɗakin ɗaya daga cikin su, Aisha ce ko Hafsa ba faɗa ba. Faqalat zalika lahu, tace a'a ya nike jin wai me ka sha ne? Sai ce a me na sha kuwa? Tace ina jin warin magafir. Sai ce a'a bal sharibtu asalan inda Zainab bintu Jahashin, a'a zuma na sha ai a ɗakin Zainab. Da ya ga wannan ta ce a'a kai ba ta so ya dan matsa, wannan ta ce a'a, sai ya ga to bari tunda haka ne to ba zai ƙara shan zuman ba. Kaga wani makirci ko strategy na wayau shine sai annabi ce wala na'uda la, a shikenan in dai haka ne ma to ba zan ma ƙara shan zuman ba kwata kwata, na haramta maka yana shan wannan zuman. Shi sa Allah ya ce lima tuharrimu ma ahallallahu laka, wai me yasa ka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtaghi mardata azwajika, dan neman yaddan matanka, saboda ka kwantar musu da hankali. Kar kai haka, domin halal ne shan zuma. Su a wata ruwayar cewa aka yi cewa suka yi tayiwu ƙudan zuma, malamai masu sharhi suka ce tayiwu ita zumar da ta yi kashin, kusan zuma ai fure take sha ko wa harabuka inan nahali.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
A gurguje wannan aya tana magana ne dangane da rayuwar bi, wato ƙudan zuma. Ƙudan zuma tana da wani abin ban mamaki, abin ban al'ajabi. Ka je kai googling ko ka je YouTube ka sa kawai rayuwar zuma ko kaza ko documentary akan bee, kaga yadda take da abubuwan da take ci da abubuwan da take sha da inda take zuwa tana cin furanni. Allah ya ce zuwa take tana ci, ta ci can, ta ci can, duk wannan abin shine sai ta hada, sai in ta zo ta taru a wannan wurin ita da zuganta da tawagarta, kuma sai ta kashi. Wannan kashin shine kuma yake zama zaƙi gare mu. Yace fihi shifa'un linnas, Kuma zuma magani ne ga mutane. Ina fata an gane. To sai suka ce ta yiwu ita wannan zumar da ta yi kashin ta je ta ci ganyar wannan magafir ɗin ne. To kuma ka san in ka ci, in zuma ta yi ta ci duk abin da ta yi ta ci, to irin kashin za ta yi. Kamar kai ne galibi tusan da za ka riƙa yi. Bari mu taɓo ƴan uwanmu Yarbawa, eh, Allah ya ƙara musu albarka. Su ka san sun ƙware mu cin wake da biredi. Eh, duk wani abu wake da mutunta wake da mutuncin wake, to babu wanda ya kai bai rabe sanin mutuncin wake. An gane? To shi yasa idan ya tashi yin tusa, ya take? In ka ci abinci yau, abincin da ka ci yau, in ka ci alale ko ka sha fatan wake, kai ma ka san in za ka yi tusa ka san special ce, ko ba ka ba ne ba? Yawwa. Amma in ka ci tuwo ko ka sha fura, zaka kowane irin abinci yana da alaka da irin warin da zai riƙa fitowa, ko ba haka ba ne ba? Ko fitsari ko abin da ya kamata. Shi za ka ke ganin hatta in baka da lafiya, in ka sha wasu ƙwayoyi magunguna da yawa, za ka fitsarinka ma har warin maganin yake yi. To sai suka ce ta yiwu wannan ƙudan zuman ta je ta garin cin furanni ne ta ciyo wannan a gafir ɗin, shi yasa yanzu da ka sha sai muke jin warin. Shi yasa Annabi ce ba zai ma saka sha ba, dan kawai hankalinsu ya kwanta. Su kuma dama target ɗinsu shine su daƙile wa Zainab. Shine Allah ya ce lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtagi marzata azwajik. Wannan shine ruwayar farko wanda suka ce shine dalilin saukar da wannan sura. Sai na biyu wanda ina ganin za mu dakata sai Allah ya kai mu gobe insha Allah, dan ban dan jin daɗi kawai na daure ne kawai. Ka san in kana yi sai ka ji kana ma ƙara samun ƙarfi. Yawwa. So idan Allah ya kai mu gobe sai mu ji dalilin saukan na biyu, sai mu ji bayanan malamai dangane da wannan haramcin. Dan za mu zo mu ji yadda Annabi ya haramta ma kansa, za mu zo mu ji ƙaunin malamai dangane da wannan cewa kamar rantsuwa ne, tunda har Allah ya kawo me ya kawo qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya ce ga yadda Allah ya farlanta maka yadda zaka warware rantsuwanka. Suka ce wannan abin ɗayan na biyu kuma mata ce, baiwa ce ta Annabi, kuma ya halatta ta ya kwanta da baiwarsa, amma garin ya daɗaɗa wa matan nashi sai ce ita wannan baiwar mata haramta gare shi ita ma. To shi ma wannan ba daidai ba ne. Shi sa Allah ya saukar da wannan, ya ce kana yin ka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka. Za mu zo mu ji to a cikin biyun wanne ne. Akwai malaman da suka ce dukka ma ya faru, amma wanne ne ake nufi a daidai wannan gabar? Za mu zo mu ji bayanan malamai insha Allah ta'ala. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu iko aiki da shi, wanda ne kuskure ka yafe mun, ka cire shi daga cikin zukatanmu. Dukkaninmu da bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Wanda muke lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, ya ba mu ikon yi mishi ibada da lafiyar da ya ba mu. Wanda suke cikin kunci da damuwa Allah ka warware musu. Wanda bashi ya musu yawa Allah ya ba su ikon biya. Allah muna roƙonka ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah da gingimun da ya taso a tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila da sauran ƙasashe, Allah ka kwantar da wannan rikici. Allah ka kawo mana sauƙin wannan rikici. Allah ka sassauta. Na'am.
An ce wa akwai wasu sarakuna da wai suna da baiwa, amma ba su aure ta ba, amma kuma suna kwanciya da ita.
To Abdullah, ka riƙe wannan tambayar sai Allah ya kai mu gobe. Eh, tambaya ce mai muhimmanci. Duk da yake tambaya ce mai muhimmanci kuma mai haɗari. Eh, mai sarƙaƙiya. Domin baiwa zamanin su Annabi ne, zamanin da ake yaƙi, ake zuwa a kamo bawa. Eh, sai a yi saɗaka. To yanzu ina bawan yake yanzu? Kuma an ce akwai sarakuna da suke da me? Suke da bayi suna saɗaka da su. Kaga abu ne mai haɗarin gaske. Yaƙi aka yi? Ha. To yaya aka yi? Sai a ce wai jikokin bayi, a su waɗannan su ba yadda ba ran da za su zama 'ya'ya su kullum su me su gadan bayin ma ake bautan, gadan bautan ake yi. Ai idan namiji na da baiwa sai ya yi sadaka da ya ta haifar mishi da shi, wannan dan bawa ne? Ba bawa ba ne. To ta yaya za a ce wai ai jikoki, wai ai iyayen su can jikoki iyaye da kakanni wai bayi ne? Ban Abdullahi, kana son ka buɗe wannan abun.
Hatta akwai shehunan da aka ce su ma suna da bayi, shehunne ba, saboda tsabagen san rai. Ba wani maganan baiwa da bauta a yanzu, ba shi.
Bayin suna da maza ne ko har da mata?
To, a akwai mata, a akwai maza. Idan ka ji, ban son faɗi sunan fadan ne, in ka je fada na ƙasashen da muke da suna arewa, za ka an ce wani bawa ne ko jikan jikan ba, ai suna cikin, a cikin fadan ma akwai wurin, ai akwai gidaje da yawa. Banda ɓangaren sarki, akwai inda ai fadawa suke zama, akwai inda bayi ne, akwai kaza kaza kaza. Wai su ma sun gaji iyayensu bayi, akwai maza akwai mata. Ai yaudara ce ai. To kuma a lokacin su da suka samu bayin, shin lokacin yaƙi ne na ƙabilanci ko kuma yaƙi na kare kingdom ko yaƙi ne na musulunci aka yi? Saboda yaƙi ne ake tsakanin wannan gari da wannan gari, wanda ya fi wani ƙarfi kawai idan ne sai ya ƙwaci, dama haka ne. Amma ya ake samun bauta a ce wani bawa ne? Shine a gwabza yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, wanda ya cika sharuɗin yaƙi, a je kuma a kashe na kashewa, a kamo asir, a kamo bayi. To shine idan an zo sai a raba cikin ganima, wannan ya zama bawanka. To amma yanzu babu ai, na suke? Abdullah, kana son ka allura ta tuno garma. Abdullah, kai baka ma kai ya aka yi baka kai wannan ma tunanin kai. Allah ya sa mu dace. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اننا امنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.